Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda ku ji cewa tun bayan kuɗin da Baba Ɗan Audu ya lasa a wajen kilishi, wato na naira miliyan 20 ɗin nan, har ya sa ɗansa ya fara tunanin cewa to gaskiya ya kamata mahaifin nasa ya aurar da shi, saboda yanzu suna cikin daular kuɗi. To duk da haka dai Baba Ɗan Audu bai riga ya sanar da ɗan nashi ga adadin kuɗin da ya samu a wajen kilishin ba. Amma dai yaron ya fahimci cewa Baba Ɗan Audu yanzu yana da kuɗi sosai, tunda har ya sai mota ta naira miliyan 16 a rana ɗaya kuma ba tare da ya ji wani abu ba. To hakan ne ya sa ma agolan Baba Ɗan Audun ya kira Batula yana mata zantuttuka kala-kala. Duk da dai Batulan ita ma tunda yanzu ta gabata da masoyin da zai kula ta, ya sa ta fara biyewa ɗan Baba Ɗan Audun, wato agolansa. To duk da haka dai ya zurfafa da yawa, saboda sai mata zance kala-kala yake wanda zai sa ya jawo hankalinta har ya sa ta ce ta aminta da shi kuma tana son ta aure shi. To ita duk Batula ba abin da take dubawa face yanayin hankalin mutum da kuma irin ɗabi'unsa. Dai da dai wannan ɗin ɗan ƙanin mahaifinta ne, amma ba zai sa ta ce ta farar ɗaya ba za ta so shi ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mu ɗora. Wannan dalilin ne ya sa ɗan agolan Baba Ɗan Audu ya shirya ya ce tabbas ya kamata a je ya je ya samu Abba Galadima domin ya sanar da shi abin da yake faruwa, saboda shi ma ya kusa angwancewa da matar tashi. Amma bai yi tunanin zuwa nan ba, ya fi tunanin ya fara zuwa ya samu mahaifin Batula, wato Baba Rabe. Ya fara zuwan mai da magana cewa shi fa yanzu ya fara hankali domin ya fara yin sana'ar gwanjo kuma yana samun riba alhamdulillah. Saboda yana so ya auri Batula a yanzu, saboda ita yanzu ba wani wanda yake son ta a cikin zuciyarsa face ita kaɗai. Hakan ne sa ya tattaki ya tafi wajen baban nata, Baba Rabe, domin ya sanar da shi irin soyayyar da yake yi wa ‘yar tasa, wato Batula. To ya yi ɗarɗarɗin ya je wajen Baba Raben, amma tunda har soyayya ta mai haka, to tabbas ya kamata ya je wajen mahaifin nata ya ji ya matsayinsa yake. To daga zuwansa sai ya riske shi da shi da Baba Ɗan Audu suna ta hira. Sai agolan nasa ya ji daɗi a ransa, ya yi tunanin cewa Baba Ɗan Audu ya je yi wa Baba Rabe magana cewa agolansa zai auri Batula. Kuma ya fara yin shirye-shirye saboda a yanzu yana samun kuɗaɗe har yana iya taimakawa Baba Ɗan Audu. Ashe ba wannan magana ce ta kai shi ba, can shi Baba Ɗan Audu wata magana suke daban game da wannan aure da aka yi da Farazdo da kuma Sumayya. To sai dai Batula ta so ta zo mai da cikas, amma ba yanda ya iya, ya ce ya fi so ya samu mahaifin nata ya mai zancen cewa yana so ya aure ta, idan bai amince ba zai kira ta ya kuma faɗa mata duk abin da ya faru. Sai carab Batulan ta nufe shi da maganganu tana ce masa cewa mahaifiyarta ba za ta taɓa bari ka aure ni ba, ita mahaifiyata tana duba mai kuɗi ne, kuma yanzu a ganin mahaifiyata so take in auri wanda ya fi mijin Sumayya kuɗi. To nan dai agolan Baba Ɗan Audu ya carab da bakinsa yana ehe. To gaskiya dai Batula ya kamata a ce na turo an sa mana rana, domin in dai har aka sa mana rana kin ga ke kaɗai ce masoyiyata, kuma insha Allahu zan ci gaba da lallaɓawa da sana'ar da nake yi, in ci gaba da tarawa, in dai har jari na ya kai to zan zo kawai a yi magana aure. Saboda dama na fi so in tambaya ɗaya in ji to yaya za a bar ni in dinga zuwa zance ne ko kuma a'a. Sai Batulan ta kada baki ta yi dariya ta ce babu komai, kawai dai ka samu baban namu mu yi magana. Nan dai ya kashe waya ya yi jir. Sai can kuma ya tafi tunanin Abba Galadima, yana tunanin cewa to a yanzu wace ce za ta auri Abba Galadima, wace ce kuma za ta ci gaba da rainon mai ɗansa. Duk da haka dai yana so ya siɗi wani abu a wajen Abba Galadima, domin so yake ya ba shi gida ya ba shi mota. Saboda shi ma ya yi farin ciki da ya ga baban nasa a haka, kuma har yana Baba Ɗan Audun ya ƙara mai da cewa akwai gida ma da zai siya kwanan nan. Wannan hakan ya sa agolan shi ma ya ƙudiri niyyar a zuciyarsa cewa zai sai mota kuma zai sai sabon gida. Wannan hakan ne ya sa shi ma bari ya gwada irin damfarar da baban nasa yake yi wa mutane ko kuma daɗin baki na maula a wajen mutane.
Hakan ne ya fara tunanin wace irin abu zai yi wa Abba Galadima domin shi ma ya ɗan samu 'yar kyautar motar nan ko kuma kyautar gida da zai samu ya sa Batula a cikin wannan gida. Nan dai ya fara sarƙe-sarƙe da tunani a cikin zuciyarsa. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora, kuma kar ku manta da yi mana rubutu a comment section saboda mu ji ra'ayoyinku game da wannan tasha tamu ta sharhin labari na.